Azizan Baba, babi na 33. Bismillahirrahmanirrahim. Azizan Baba ce ta ce, "Baba, ina son Baba ta Baba, ka daina yi mata faɗa." Baba ya ce, "Ƙaniyarki. Yo ku ji ja'ira, ai duk wanda ya yi laifi dole a yi masa faɗa." Aziza ta cinno baki gaba. Baba ya ɗashare wawulan bakinsa wanda babu haƙora na gaba duk sun zube, sai ɗaiɗaiku ya ce, "To tun da ba ki so na daina, daman ai a kanki nake yi, idan ta matsa miki ni babu ruwana, don ba zan yi magana ba." Dariya Aziza ta yi ta ce, "Eh, na yarda." Inna Gaje ta ce, "Don ubanki ki ci gaba, wata rana za ki kwashi kashinki a hannu." "Uhum, yaro yaro ne." Baba ya ce, "Ya Rasulillahi, ni kam Gaje bakinki ba ya faɗar alkhairi ne?" Kafin ta yi magana Mami ta shigo. "Ke Aziza, mai yasa kika daki Firiti? Ba ki ganin ba ƙarfinku ɗaya ba?" Gaba ɗayansu suka kalle ta cikin mamakin ƙarfin halinta. Baba ya ce, "Yanzu saboda Allah ba ki ji kunya ba?" Mami da ta coge daga bakin ƙofa tana huci ta ce, "Baba, ido fa ta kusan fasawa Firiti. Ba don Allah ya kiyaye ba da tuni ta tsiyayar da shi." "Subhanallahi, Aziza, garin ya kika taɓa mata ido?" Cewar Baba. Azizan Baba ta ce, "Tun da na shiga ajinsu ta tsane ni, ko magana ne mata ba ta kula ni. Shi ne ita da ƙawayenta wasu arna suka dinga yi min dariya don na je da kunu da ƙosai. Sai ta sa kuka, don abin ya yi mata ciwo sosai." Baba ya janyo ta jikinsa ya ce, "Ki yi haƙuri Hadiza, za a yi mata faɗa." Inna Gaje da ta kasa shiru ta ce, "Da Aziza da Maryama duk ɗaya, don haka kar in sake ganin ƙafarki a nan, tun da ke ba ki da kunya, da ɗansu da mahaifin Aziza duk ɗaya ne, wuce ki ba mu guri," ta ƙarasa a tsawace. Mami ta kalle ta ta kuma kallon Inna Gaje ta ce, "Yanzu Inna ban isa in tsawatarwa da Aziza a gidan nan ba, ina ni ma ai kamar uwa nake a wajenta, amma shi kenan." Ta juya za ta tafi. Baba Tabawa da ke bayanta ta gani. Tabawa ta ce, "Sha'anin yaro ai ba a shiga Hadiza. Don Allah a dinga kawaici da yakana a kan 'ya'ya dai." Mami ta ce, "Ba komai Baba." Ta wuce tana mai ƙara ɗaukar alwashi. Yamma liƙis Hajja Fatu ta sha kwalliya ta nufi gidan Mami don kai saƙon magani. Kowa ya san ta a gidan. Direct ta wuce. Ta samu Mami kamar kullum ita da Abdul a falo. Da fara'a ta ce, "Kai masha Allah, ashe na yi farar dubiya." Tamkar an yaye wa Mami baƙin ciki ta ce, "Ba a magana da ƙarfi, ya samu larura." Hajja Fatu ta tausaya a fuska ta zauna tana zuba tagumi da sallallami. Irin abin ya dake ta sosai. "Assalamu alaikum." Zuciyar Hajja Fatu ce ta buga, ganin wanda ya shigo falon. Sanye yake cikin yadin kufta ash ɗinkin tazarce, yayin da ya ɗora hula da cloak da takalminsa baƙaƙe. Sosai ya dawo yaro a idanun Hajja Fati. Cikin yanga Mami ta ce, "Wa alaikumussalam, welcome dear." Hajja Fatu ta ce, "Sannu da dawowa Alhaji." Dadi da yake ganin darajarta tun a asibiti ya amsa yana mai sakin fuska. Gaisawa suka yi da Hajja Fatu. Ya wuce Mami ta juyo tana faɗin, "Ƙawata, ina zuwa." Hajja Fatu ta ɗaga kai kawai don kishi take ji yana taso mata. Da hanzari Mami ta bi bayansa. Yana rage kayan jikinsa domin ya watsa ruwa ta shigo. "Ya jikin Abdul ɗin?" Ya faɗa yana zare agogon da ke hannunsa. "Ya samu sauƙi, yana ɗakin shi. Ɗazun nan ma su Bilal suka tafi," cewar Mami. "Masha Allah, na ga magariba ta kusa. Bari na yi hanzari idan na fito na duba ya yake. Mun yi magana da Sena game da tafiyar Son. Ina ga kawai a haƙura. Ban jin hankali zai kwanta a wannan condition ɗin da yake." Mami ta ce, "Kana ganin zai amince?" Toilet ya nufa yana faɗin, "Za mu duba dai." Fita ta yi ta koma ga Hajja Fatu. Aina'u ta kawo mata jollof rice da kaza da ruwa har da drink masu sanyi. Juya spoon kawai take tana imagine Mami da Dadi. Siyama ta fito ta zauna tana gaishe da Hajja Fatu. Da lafiya kawai ta amsa. Yau ba ta ja ta ba, kamar yadda in dai suka haɗu sai ta tsokane ta, saboda sunan kakarta da ta ci wato Aisha. "Hajja, tashi mu shiga daga ciki," Mami da ta sauko ta faɗa. Hajja Fatu ta ajiye spoon tana gyara bag ɗinta ta ce, "A'a, gara na wuce tunda mai gida ya dawo." Cikin hararar wasa Mami ta ce, "Eh, da yake kin bani saƙon ba, kuma ai ko abincin ban ga kin ci ba. Dole ki jira a yi sallah, har gida zan sa direba ya kai ki." Ta ja hannun Fatu suka yi sama, har ɗakinta ta kai ta, suka zauna. Fatu ta ce, "Kin ga kuwa na manta da abin da ma ya kawo ni." Tafawa suka yi cikin raha. Zuge jakar ta yi ta ɗauko maganin Dadi ta ce, "Ga wannan, Malam ya ce na Alhaji ne.
Ki tabbatar da kin sa masa a abinci, ke ko ma dai a mene ne ya dai ci wannan maganin ko da sau ɗaya ne, idan kuma da hali ya cinye shi tas. Ya ce da kanki za ki zo godiya, don idan ba ke kika ce ya je wajen iyayensa ba to ba zai je ba. Cikin tsantsar farin ciki da jin daɗi Mami ta rungume Hajja Fatu tana faɗin, "Na gode ƙawata, Allah ya bar zumunci." Hajja Fatu da take hararar bayan Mami tana yatsuna tana faɗin, "Haba Hajiya, wallahi kin fi ƙarfin haka ai." Mami ta ce, "To kin yi masa bayanin sanda larurar da ta same shi?" Hajja Fatu ta gyara mayafi ta ce, "Eh, ya ce ba shi da wata matsala, kamar yadda likitoci suka faɗa, shi ma haka ya faɗa. Sai dai ya ce a yi hanzari a kai shi Turan, don can ɗin zai fi samun lafiya da wuri. Kin ga ai can ba kamar nan ba, don ko sauron nan ya ishi mutum hayaniya bare jama'a." Mami ta yi jigum na ɗan lokaci sannan ta ce, "Kina ganin zai yiwu kuwa? Don yanzu Alhaji ya ce za a ɗaga tafiyar, saboda larurar nan." Hajja Fatu ta ce, "Haba Hajiya, to yanzu zuba ido za ki yi a bar shi a ƙasar nan har sai sanda ya dawo normal? A yaushe ma zai dawo to? Tun farko ki bi maganar Malam, don kin san shi ya san abin da zai faru gaba, kuma tun da ya ce a kai shi can wata ƙasa kawai a kai shi." A to. Mami ta ce, "Shi kenan, yauwa ko ke fa?" Cewar Hajja Fatu. Da haka ta ce a kawo mata abincinta nan ta ci, ta yi sallah ta tafi. Dadi na fitowa ya wuce duba Abdulaziz, yana toilet yana alwala. A hankali Dadi ya yi sallama, tas ya ji. Murmushi ya yi yana faɗin, "Welcome Daddy." Cikin jin daɗin sauƙin da ya gani a tare da Abdulaziz, Dadi ya ce, "Thank you my son." Kai ya ɗaga yana mai gyara hannun rigarsa don ya kammala alwalar. Ba damar zuwa masallaci saboda ƙarar loudspeaker. Sallaya ya shimfiɗa. Dadi ya ce, "Ni zan wuce masallaci. Idan ka gama komai ina neman ka kaji." Still kai kawai ya ɗaga. Dadi ya wuce sallah. Pretty ce ta shigo tana faɗin, "Mami, wai Yaya Munir ba zai nuna min homework ɗina ba tunda na yi faɗa." Kafin ta yi magana Hajja Fatu ta ce, "Subhanallahi, mai ya same ki a ido haka?" Mami ta yi kwafa ta ce, "Hmm, wannan 'yar ƙauyen ce ta zo kassara ta." Hajja Fatu ta ce, "Kamar ya? Ban gane ba." Mami ta ce, "Azizan Baba mana, wai faɗa suka yi a makaranta shine yarinyar take harin idon Pretty. Daman fa dalilin ta son ya yi accident. La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ita yarinyar nawa take da har ta iya mugunta haka? Hmm, ke dai bari, ina cikin matsala wallahi." Hajja Fatu ta ce, "Ai kuwa dole ki ƙara jan ɗamara." Tana faɗin haka tare da tashi. Ɗakin Abdulaziz suka shiga, yana waya tare da Abdulshakur yana duba shi game da rashin lafiyarsa. Wayar ma can ƙasa muryar take fita, amma tar yake ji. "Zan kira ka later." Ya katse wayar ganin su Mami tare da wannan matar da ta nace da zuwa gidansu. Haɗa rai yayi yana basarwa. Mami ta ce, "Son, baka ga Hajja Fatu ba ne? Jiya ma ta je kana kwance unconscious har dare." A hankali ta faɗa. Hajja Fatu ta ce, "Sannu Abdul, Allah ya auna mana arziki. Allah ya ƙara maka lafiya ya kiyaye gaba." Amin ya faɗa a lips ɗinsa. Ganin haka Mami ta ja Hajja Fatu suka bar ɗakin. Suna ci gaba da tattaunawa a kan canjin Abdulaziz. Ta ƙofar baya Dadi ya bi bayan an idar da sallah. Tunda suka zo bai ga Aziza ta shiga ɓangarensu ba. Ko da yaushe suna tare da su Baba Tabawa. Ganin ta yayi ta zauna ta tasa book a gaba, ga home ɗin verbal reasoning a gabanta. Amma ta rasa yadda za ta yi. Su Inna Gaje da Baba an yi jigum ana kallon rubutun da ko za a kashe su ba za su iya zanawa ba ma, bare su sani ko su karanta. Idanuwanta ya ciko tab da ruwan hawaye. Sai faɗi take, "Ni ban iya ba, duk makarantar kowa baya Hausa sai Ingilishi, a Mazoji ba haka ake mana ba, ni a cire ni." Alhamdulillahi ta kwana gidan sauƙi. Daman ke da Aminu ne kuke son wannan karatun Yahudawan. Saboda Allah yanzu a ce mutum ne zai cike wannan jan layukan, da uwar me za a cike? Haɗa ki ajiye, idan Aminu ya zo a bashi ya bayyar musu da tsiyarsu. Baba Tabawa ta ce, "A'a Malam, karatun zamanin nan yana da amfani, na san zai taimake ta a rayuwarta, ko bayan ba mu za ta yi alfahari da shi. To ɗauki ki yi mana, tunda ke kin san yadda ake yi." Haba ni kam na ji jaraba, komai aka yi ba a iya ba, to ke tunda kin iya sai ki yi mata ai.
Cewar Inna Gaje. Azizan Baba da take tsakiyar su ga littattafanta da fensil ɗin a barbaje, jakar aka zazzage gaba ɗaya ta ce, "Malam Nasir ya ce in dai ina son zama likita sai na yi karatu, yanzu idan ban yi ba ba zan zama likita ba." Baba ya ce, "Yo dole ne? Aure za ki yi, mai karatun zai tsinana miki. Kin ga ajiye a nan, ki je ki yi barcinki kin ji Azizan Baba." Kafaɗa ta maƙe hawaye na zirarowa don ta tsani a ba ta aiki ba ta yi ba, ko ta kasa tun a ƙauye. Bare yanzu da suke takun saƙa da Pretty, dariyar da za a yi mata sai ta fi ta jiya. Duk hirar da suke yi a kunnen Daddy, don duk sun juya baya ne kowa ya ba da attention a kan Aziza, tsoka ɗaya tal a miya. Sallama ya yi yana faɗin, "Ai kuwa zama professional doctor sai an yi karatu sosai, sai kin zama hard worker tukunna." Baba ya ce, "Alhamdulillahi Aminu, zo tattare waɗannan littattafan Nasarar ka kai musu, ba za ta iya ba." Daddy ya zauna yana fara'a ya ce, "Za ta iya Baba, kowa a duniya ya koya babu wanda ya zo da sani." Baba Tabawa ta ce, "Yauwa ni ma haka na ce Baban Abdul." Aikin ya ɗauka ya duba sannan ya ce, "Mai yasa ba ki je kun yi tare da Pretty ba? Siyama ko Mannar sun nuna miki." Aziza ta ce, "Ai ko na je ba za su koya min ba, gara ma Yaya Munir amma Baba ta hana ni kula maza." Ya ce, "Munir ai yayanki ne, ki dinga zuwa wajensu kin ji, ki daina zama ke kaɗai a nan, zo ki ga yadda ake yi." Da sauri ta koma kusa da Daddy tana murna. Koya mata ya har ta gane. Da murna kuwa ta ce, "Na gane zan iya yi da kaina." Fensir ɗin ya ba ta ta fara cikewa, daidai take amsawa. Lokaci kaɗan ta gama sai ta hau murna. Baba ya taɓa baki ya ce, "Kun siya wa kanku aiki ai, sai ku yi ta yi." Inna Gaje ta ce, "Ban da abin ɗansu yaron da ba a ja shi a jiki ba, don Allah ta ina zai yi sha'awar zuwa waje? Ni dai ba zan bari ta je a dinga ƙulla mata wani abun ba." "Haba Yaya, ki faɗi alkhairi ko ki yi shiru. Babu yanda za ta yi da su fa 'yan uwanta ne. Kin ji na ce Tabawa a maganata?" Daddy da ya san halinsu kawai ya yi dariya ya duba su. Yana yi musu bayani akan fitar Abdulaziz waje. Baba ya goyi bayan a bar tafiyar har sai ya samu lafiya ya warke tas. Sannan Daddy ya kuma cewa, "Aziza ki dinga zuwa tun kina wasa kin ji?" Da to ta amsa tana ƙara jin son Daddy tamkar mahaifinta. Tabawa kuwa ta ce, "Tab, ko za ki bi shi yanzu?" Aziza ta ce, "I Daddy bari in sha fura mu tafi." Daddy ya ce, "To ni ma ki san mun na sha, tun safe rabona da abinci." Da hanzari Baba ya ce, "Amma kuwa Aminu ba ka yi sa'ar iyali ba, shi ya sa zama da mace ɗaya sai dai ƙaddara. Ganin ita kaɗai ce ya sa take maka riƙon sakainar kashi ai, ba ka rasa komai ba. Allah ya ba ka arziki daidai gwargwado, kana da ikon riƙe mata huɗu Aminu. Amman ka zaɓi ka zauna a layin fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Kai Allah ya kiyaye. Na tabbata ko ranar lahira ana ganin mai mata ɗaya za a gane shi. A goshinsa za a ga an rubuta ba zai iya adalci ba." Karatun ne ya ba wa Daddy dariya ya ce, "Za a ƙara Baba." Inna Gaje ta ce, "Bayan an gama da shi ai ba zai iya ba malam. Yau kishiya Allah na tuba a yi wa kowa ma wallahi." Tabawa ta yi dariya ta ce, "A'a dai Yaya," don ta san kishi ne kawai ya sa ta ce haka. Banza ta yi da ita. Furar Aziza da Daddy suka sha. Daddy yana ta yaba furar gashi pure nono Madan ya siyo musu a kasuwa. A tare Daddy da Aziza suka shigo falo. Gaba ɗayansu suna zaune ana jiran zuwansa. Dariyarsu ce ta sa kowa ya juyo. Ganin tare suke yana ta biye wa shirmenta. Yana tuno ƙaninsa, wanda yake matuƙar so, ganin su kaɗai ne maza, mutuwa ta ɗauke shi. Ita ce kwafi ɗin Abdulaziz ɗinsa. Mami ta haɗe rai, ganin ya janyo mata Aziza. A hankali Daddy ya raɗa mata, "Ba a magana da ƙarfi saboda Yaya ya samu matsala a kansa. Ki yi a hankali kin ji good girl?" Kai ta ɗaga tana riƙe hannunsa, don kallon mahaukaci take yi wa Abdulaziz. A hankali Daddy ya yi sallama. Sannu da shigowa suka yi masa. Aziza ta kai murya can ƙasa ta ce, "Ina wuni?" Mami ta ɗaga hannu ta fara buɗe babban food flask ɗin da ke ɗauke da tuwon semovita ta zuba wa Daddy. Ganin haka ya sa Aziza ƙin gaishe da sauran, tana tunanin kenan zaman kurame ake yi.
Kusa da shi ya zaunar da ita, abin da bai taɓa yi wa 'ya'yansa ba kenan. "Yauwa, zauna sosai my daughter mu ci abinci," a hankali ya faɗa mata. Ita ma a hankali ta ce, "Na ƙoshi." Yanda suke ne ya ɓata wa su Mami rai. Cikin fusata ta ce, "Wai meye haka ne? Ban gane wannan salon da kake yi ba." To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin.